ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا في اليأس إذا فشلنا, بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, وبعد.
ومنها محبته لمن أحب النبي صلى الله عليه وسلم ومن هو بسببه من آل بيته وصحابته من المهاجرين والأنصار, وعداوة من عاداهم وبغض من أبغضهم وسبهم. فمن أحب شيئا أحب من يحبه. وقد قال صلى الله عليه وسلم في الحسن والحسين: اللهم إني أحبهما فأحبهم هما.
ومنها daga cikin alamomin san annabi sallallahu alaihi wasallama shine mahabbatuhu liman ahabban nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mutum ya dinga san wanda iso annabi alaihi salam, wa man huwa bi sababihi, da kuma wanda saboda annabi alaihi salatu wassalam zai so shi, min ali baitihi, daga iyalan gidan annabi alaihi salatu wassalam, wa sahabatihi, daga sahabbansa, min al muhajirin wal ansari, daga masu hijira da kuma mutanen Madina. Mutum ya je yana son su saboda annabi alaihi salam, irin abu dangantakarsu da annabi alaihi salam, da irin gudunmawar da suka ba annabi alaihi salam, da soyayya da suka yi wa annabi alaihi salamu, to mutum shi ma ya je yana son su saboda san babun annabi alaihi salam ya so su. Wa adawatu man adahu, da kuma gaba da wanda ya gaba da su, wa bugudu man abgadahum, da kuma kiyayya ga wanda ya ki su, wa sabbahum, kuma ya zage su, duk a ƙi shi. Faman ahabba shay'an, wanda ya so wani abu, to ahabba man yuhibbu, zai so abin da wannan yake so. Tunda annabi alaihi yana son sahabban nan, yana son iyalin irwanullah alaihi, yana son iyalin gidansa, to ba makawa dole duk wanda ke son annabi alaihi sai ya so waɗannan. Wa qarqala sallallahu alaihi wa sallama fil Hasan wal Husayn, manzala mai tsira da mancin Allah ya faɗa a cikin sha'anin sayyidina al-Hasanu da sayyidina al-Husayn, ya ce Allahumma inni uhibbuhuma, ya Ubangiji ni ina son su, fa ahibbahuma, na roƙe ka kaso su.
وفي رواية الحسن: اللهم إني أحبه فأحب من يحبه.
A wata rawaya kuma a cikin Alhassan kawai ya faɗa, ya ni uhibbuhu, ya Ubangiji ni ina son sa, fa ahibba man yuhibbuhu, na roƙe ka kaso wanda yake son sa.
وقال: من أحبهما فقد أحبني، ومن أحبني فقد أحب الله، ومن أبغضهما فقد أبغضني، ومن أبغضني فقد أبغض الله.
Wa ƙala, kuma ya faɗa alaihi salam, ya ce man ahabbahuma, wanda ya so su su biyin da Alhassan da Alhussein radiyallahu anhuma, faqad ahabbani, haƙiƙa ya so ni. Wa man ahabbani, wanda ya so ni, faqad ahabba Allah, haƙiƙa ya so Allah. Wa man abgadahuma, wanda ya ƙi su, faqad abgadani, ya ƙi ni. Wa man abgadani, wanda ya ƙi ni, faqad abgada Allah, to ya ƙi Allah. Allah kiyaye mu, insha Allah samu cikin masu son sa na gaskiya.
وقال: الله الله في أصحابي لا تتخذوهم قرضا بعدي، ومن أحبهم فبي أحبهم، ومن أبغضهم فبي أبغضهم، ومن آذاهم فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله، ومن آذى الله يوشك أن يأخذه.
Wa qala Wani gurin kuma Annabi alaihi ya faɗa cikin sa'anin sahabbai, ya ce Allah Allah fi ashabi, na haɗa ku da girman Allah, na haɗa ku da girman Allah a cikin sha'anin sahabbai na, la tattakhizuhum garadan ba'adi, ka ku riƙe su karan bara a bayana, duk sharar da aka ɗebo a zuba musu, duk wani aibi a nema a ɗora musu, duk wata abu dai mara kyau a dinga zuwa ana sa musu, kuma mutum dinga sa ido a kansu banda nemo lahani da wata ƙiyai wani abu da kuskure shi kawai mutum zai dinga. Annabi alci na haɗa ku da girman Allah, kar ku yi wa sabai na haka a bayana. Faman ahabbahu, wanda duk ya so su, fa bi hubbi ahabbahu, saboda soyayya ta iso su, saboda suna da dangantaka da ina son su suna so na, to ƙaunarsa da ni ita ce zai sa za ta sa ya ƙaunace su. Wa man abgadahum, wanda kuma ya ƙi su, to ma ya fake da agana iki. Fa bi bugudi abga, ƙina ne ya sake ƙin su, kaga ma ya fake da agana kenan. Wa man Allah kiyaye mu. Wa man azahum, wanda ya cutatar da su, faqad azani, haƙiƙa cutatar da ni. Wa man azani, wanda ya cutatar da ni, faqad azallaha, to Allah yayi wa. Wa man azallaha, wanda ya Ubangiji kuwa wannan irin abin kamar da ake cewa cutatarwa, wato kinaya ce cewa yayi abin da Allah baya so kenan, shine ma'ana cutatarwa. Yushiku an ya akhuzahu, ya kusata, ya yi gama abu ne mai gaggawa a kusa kusa Ubangiji zai kama shi, kama shi zai bai fiya daga kafa ga mutanen da suke taba Annabi alaihi ko sahabbansa ba. Yanzu nan Allah baya fara nan da nan gomba yake yawaita juyar, sai dai kawai kafin ya juyar din. Ma da wanda ya yi musu to Allah zai in ya kau da kansa duk ran da ya juyo, to babu a alam inda zai karɓi mutum, wala sama wala ƙasa wala duniya wala lahira, sai dai bai juyo shi din ba. Eh, Allah ya kiyaye mu.
قال في فاطمة رضي الله عنها إنها بدعة مني يغضبني ما أغضبها.
Wa qala fi Fatimata, ya faɗa a cikin sha'anin na Fatima radiyallahu anha, ya ce annaha bid'atun minni, ita tsoka ce a jikina, yugudubuni ma agdabaha, abinda ya fusata ta ni ma shi ke fusata ni, haka ya faɗa. Amma sanadi sai na Ali ne radiyallahu anhu zai aure yar Abu Jahal, sai ta zo ta same shi ta ce jama'arka suna cewa kai baka fushi saboda 'ya'yanka, duk abin da aka yi musu a gidan miji kawai da kai kake, baka kula, baka yi, kana kara. To yau ga mai gidana zai aure ya Abu Jahal. Tana faɗa ka kawai sai ya tashi, sai ya hau mimbari ya yi jawabi a ɗasa. To a nan ne ya faɗi wannan, ya ce na habi da atun minni yugudubuni ma aqdabaha, ban yadda a haɗa kishi tsakanin 'yar nabiyullahi da aduwullahi ba. In ku an ce za haka to sai a rabu da tawayar. Sai na da ce ina magana babu ita, ba na bar wancan auren, shine ya tsaya a kanta na Aisha radiyallahu anha. To wannan ɗin kuma sai ka'idoji na fiqihu kuma suka shigo. Wannan abin da Annabi alaihi ya ce ba za a haɗa kishi tsakanin ‘yar annabin Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ‘yar aduwullahi mukiyin Allah ba Abu Jahal. To daga nan malamai suka ce babu yanda za a yi mutum ya haɗa kishi tsakanin ‘ya musulma matarsa da kuma wace ba musulma ba. Musulunci ya yarda musulmi zai iya auren ahalil kitabi, Yahudu ko Nasara, mace zai iya aurenta. Amma suka ce saboda wannan hadisin, to in ku zai aura sai ya zama goro, ba shi da wata matar, dan ba zai haɗa tauhidi Allahu wahdahu la sharika lahu ba da kuma wanda yake cewa inna laha salisu salasa, banda wannan wanda yake da salut Trinity, Allah uwa, Allah uba, Allah ɗa, to ba za a ɗauko ta a haɗa ta wacce take ce Allah ɗaya yake wahdahu la sharika lahu, kuma ƙudurin ta haka yake, wacce ma ƙudurin ta haka yake ba, ba dama a haɗa su kishi, tunda annaba sai ya faɗi wancan. Haka kalmar shahada ta tauhidi ba za ta taɓa haɗuwa guri ɗaya ƙarƙashin mutum ɗaya da kuma waccan kalmar da take da Wato lahani wacce ba ta shahada ba. Ita ta haɗa, ta yi wa Allah kishiya, ta yi wa Allah ɗa, ta yi wa Allah mace da sauransu. To nan ba za a haɗa su ba. To ita ce ka'idar fiqh da ta fito daga wannan.
وقال لعائشة في أسامة ابن زيد أحبيه فإني أحبه.
Wa qala li Aishata, ya faɗa na Aisha radiyallahu anha fi Usamata, a cikin sha'anin Usamata dan Zaid radiyallahu anhuma. Wana daga cikin abubuwan da Annabi alaihi ya faɗa kafin ya bar duniya na nuna cewa zai tafi, amma a bayansa ga abin da yake so. To shine wannan yana nuna mata Usamatu dan Zaid ya taɓa zuwa, ya da daga tafiya, da izona na Aisha radiyallahu anha ya sallama, za ta tare shi ta yi masa wani abu, sai Annabi ce da ita bari ni zan masa, ina son sa. Sai ya ce ki so shi, ni ina son sa, ma'ana a bayana ki riƙe shi sosai, ina ƙaunarsa. To ba ya daɗewa ko Annabi alaihi salam ya rasa ce yana cikin abubuwan da Annabi yake faɗa wanda za su faru nan gaba, to kuma suka faru. Ya yi mata ishara akan wannan, ina son sa ki so shi.
وقال آية الإيمان حب الأنصار وآية النفاق بغضهم.
Kuma ya faɗa ya ce ayatul imani, alamar imani, hubbul ansari, san mutanen Madina, saboda san da suka yi wa Annabi alaihi salam da irin taimakon da suka yi da irin abin da Annabi alaihi salam ya musu na fifitawa. Hatta lokacin da aka je aka yaƙi nan na Hunaini, an samu dukiya mai yawa, raƙumi wanda aka ribato ya kai 7,000, tinkiya da akuya ta kai 21,000 ga kuɗi. Da Annabi alaihi salam ya tashi ya ba Akara ibn Habis raƙumi 100, Safwan ibn Umayya ya ba shi raƙumi 100, ya sake ƙara masa 100, ya sake ƙara masa 100, sai da ya rabar da 7,000 ɗin nan kaf, amma bai ba mutanen Madina ba. Ya rabar da tumaki da awaki kaf, bai ba mutanen Madina ba. Ya rabar da kuɗin gaba ɗaya bai wasu ba. Shikenan sai waɗansu suka fara ɗan maganganu haka cewa ga shi duk an samu abu amma bai ba kowa ba. Sai ya ji ya samu, sai da aka koma Madina sai ya ce ma da gonar wani, aka je wata gona an tara itace mai yawa, sai ya hau kai ya zauna, ya ce kawai da ya tuba kayan yakinsa haka za ku zo. Suka zo suka taru, sai ce na ji maganganu da ake yi. Ya ce mutan Maka sun kore ni, haka ne, kuma kun karɓe ni. Mutan Maka sun ƙi ni, ko kuma kun so ni. Mutan Maka sun kware mun baya, ko kuma kun mara mun baya. Ya ce na tabbatar kun mun haka. Sai ce ma na san da dukkaninku kiraren wuta ne, ni na tsere da ku. Sai suka ce alminnatu lillahi wal rasuli. In akwai wanda ya cancanta ya gori, to Allah da manzansa ne za su mana, mu abin da za mu gaya wa Allah mun masa. Sai kuka. To shine sai ya ce ba dan hijira ba da ni ma ansari ne. Sai law salakan nasu wadiyan wa shi'ban la salaktu wadiyal ansari. In hanya ta haɗi biyu, mutan Madina suka bi wannan, sauran mutane suka bi wannan, to ta mutanen Madina zambi. Ce Allahumma arhamil ansara wa abna al ansari wa abna abna al ansar. To sai suka dinga kuka. To aka to mutanen da Annabi alaihi irin wayannan, to wanda yake son sa alamar imani ce, wanda kuma yake kin su shine alamar munafici, munafiki ne. Akwai mutumin da ya alkawari cewa duk inda ya ga mutumin Madina sai ya masa hidima iya iya wasu, in sun haɗu har sai da suka rabu, ba dan kowa ba sai saboda sai na Anas radiyallahu anhu. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta ba Annabi shi alaihi salam, yawa Annabi alaihi salam hidima shekara 10. Wannan abin da ya ce mutan Madina kowannen su ya cancanta duk inda musulmi ya gansu musu hidima saboda musu ban gajiya da kuma godiya akan abin da suka yi wa Annabi alaihi salam zuwan sa Madina. Wanda da dai.
وفي حديث ابن عمر من أحب العرب فبه أحبهم.
ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. فبالحقيقة من أحب شيئا أحب كل شيء يحبه.
Sai ya ce bi hadisi Ibn Umar radiyallahu anhuma, ya zo a cikin hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su, ya ce man ahabba araba, wanda ya so larabawa, fa bi hubbi ahabbahum, saboda ni ya so su. Wa man abgadahum, wanda ya ki Laraba, fa bi bugudi abgadahum, saboda ƙina ne yake kin su. Haka ce jinsin larabawan ake nufi, larabawa da irin yanayin jikinsu da harshen da suke magana da shi, amma ba a ɗabi'u ba. Balarabin a dunkule, saboda su ne jinsin annabi alaihi da ya fito, sannan da su harshensu da shi annabi alaihi ke magana. Shi yasa ka duba musulunci ba za ka iya gane shi ba sai da harshen larabci, saboda shi ne harshen da ƙur'ani ya sauka. Ba za ka gane ƙur'ani ba sai da shi. Shi ne harshen da annabi alaihi salatu wasallam yake magana. Sannan as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari da larabawa ne. Saboda haka ba wata hanya da zaka iya samun abu gar da gar ka gan shi tartar sai da wannan harshen. Saboda haka san su a dunkule a mazauninsu na larabawa to sau ne na annabi saboda kabilarsa ce, kinsu kuma kin annabi ne alaihi. Sauran halaye da kuma ake marasa kyau na yau, wannan ba ruwan mutum. Shi yasa mutum ya tashi zai wani suka, to ba dama ya ce larabawa. In ya ce larabawa ya shiru, to ya shigar da annabi alaihi salam. Sai dai larabawan zamani da abu kaza da abu kaza da abu kaza ba haka ya kamata su ba. Shi ma kar mutum ya zurfafa ya je ya taɓa wa kansa, ya ja kansa matsala.
وهذه سيرة السلف.
Sai ce bil haqiqati man ahabba shay'an ahabba kullu shay'in yuhibbu. Haqiqa wanda duk ya so abu zai so duk abin da yake so.
وهذه سيرة
Siratu salafi hatta fil mubahati wa shahawatin nafsi. Yace wannan ita ce sira, ɗabi'a da halaye ta as-salaf, marigaya managarta, sahabbai da tabi'una radwanullahi alaihim, hatta fil mubahati, har a cikin abubuwan da suke na halak, wato na rayuwar yau da gobe, kamar abin ci da abin sha, kamar a ce su kunun zaƙi, su kulamurje, irin su tsimi, irin su dambu, irin su wasa-wasa, irin su ɗan gauda, irin su tubani misali. Kaga su ne mubahat. Shahawatan nafsu kuma a ce akwai nau'in turare da wani irin ɗinki da wani irin launin tufafi da makamantansu. To irin wa'annan hatta a wannan, to su suna duba na annabi sai su so abu, saboda annabi yana son wannan alaihi salam.
وقد قال أنس حين رأى النبي صلى الله عليه وسلم يتتبع الدعاء من
حوالي القصعة.
وما زلت أحب الدعاء من
yawma izin. Yawa ya ce wa karkala Anas radiyallahu anhu, Anas Allah ƙara da a gare shi ya faɗa, ya ce hinar annabi ya sallallahu alaihi wasallam ta tabba'u duba'a, ya ga annabi sai na bin gudaji na kabewa min hawalai qasata cikin kwan a cikin akushi, ina ci inda ya ga a cikin misalin miyar ya ga gudan kabewa sai ya ɗauko ici. Ya ce tun daga ran da na gana wannan sai na bana son komai kamata. Da an yi masa miya sai dinga sa hannu yana ɗauko ta, yana sa hannu yana ɗauko ta, suna son ta sosai. Shi yasa mun gode wa Allah, kuma Allah saka mutanen Madina da alheri. Akwai miya wacce annaba sai ke so, yana da kau da kai alayhi salam. In aka yi abu ba ruwansa da ya tambayi abinci, in an kaya karamu a kaba shi kenan. Amma in aka ce ana miya ta yi kaɗi a gidan, tambaya ike an gama. In an jima zai tambaya an gama, har sai an gama sai a zuba masa sai ya sha. To wata rana akwai yaro ƙarami ya shigo, sunansa Amuru, sai gan shi yana siɗe hannu, sai ce yaya, sai ce daga gida yake, me kai? Sai ce me ya gaɗi ne sha. Ce to zauna kai addu'a. Shi ta duk wanda ya sha ta koyo da abin da ya roƙi Allah sai ya amsa masa.
Annabi yana son ta, miyar gidansa ce alaihi salatu wasallam ya kadin. To dama ita ma da ya kadin din ake, kamar irin gudan kabewa take, irin wannan ta yanzu melod ɗin nan da ake faɗa, shigen irin ta ce. To da ita ake yin miyar da naman rago ake haɗa ta a yi, a sa mata ta ji citta. Ta mutan Madina ce wannan, haka suke yin ta. To muka je yanzu ikon Allah sai su yi wa mana ita, haka kawo mana, mu ce to mun gode Allah da mutanen Madina suka yi mana miyar da Annabi alsafi so, aka girmama mu. Saboda haka muka je, tunda muka samu sai mu sa a ita mu ta kanmu, sai ta amfani da ita a sha kowa. Ita wannan dama an yi ta ba mai zubarwa. Ha, ina za a wanke ta zuba ta a shara? Ai adana ta ake, sai da kwan uku huɗu mutum yana ɗan ɗiwa, yana ɗan ɗumamawa da safe, ana sha ana addu'a. Saboda abu ne Annabi alsai ke son sa. Sannan akwai ƙasa, ƙasa ita ma shi ma na son ta alayhi salam. To ita kuma ƙasa ɗin ya suna ke ta gassa da irin galgaliya. Shi kuma irin kamar gurji yake, amma yana da ɗan tsawo, yakan kai kamar kusan tsawon zunguru haka, ba shi da kauri kamar yadda gurji yake, amma shi na da tauri. Mutanen yau ba sa son abu mai tauri. Wato wannan da muke ci na yanzu gurjin nan da irin na ƙasashen Larabawa mai siri-sirin nan, irin na ƙasar Sham ne, yana da laushi. Shi annabi ba irin sai yake ci ba alaihi salam. Shi wanda yake ci tauri ne da shi, yana da ɗan garas-garas hakan nan, har a nan suna ana samun irinsa. Amma in zai ci alaihi da dabino yake cin wannan alaihi salatu wassalam. Shi ko mutumin yau ka kalli ɗabi'arsa ta ragwanta da san abu lubus-lubus, mutane yau ba sa son cinsa. In ka ga mutum ya ci wannan, sai dai in ya fahimci Annabi alaihi yana son sa yana ci, sai ya ci dan wannan. Amma dan irin ci na jin daɗi da miƙe ƙafa da sakewa, mutane ba sa amfani. Za ba shi da yawa yanzu, ko a ƙasashen Larabawan babu, sai jefi jefi ake samun sa ƙasa. To yana cin wannan alaihi salam. To shi sai na Hasan abin Anas radiyallahu anhu ya ce tun da na ga Annabi alaihi yana bin cikin akushi yana ɗaukan gudan kabewa, kuma ziltu hibbu duba'a, ban gushe ba ina santa min yau ma izin, tun daga wannan ranar sai je yana santa shikenan. To haka suke, duk abin da suka ga Annabi yana so to sun fi son sa, ko a cikin mubahatu ne da kuma shahawatin nafsi.
وهذا حسن بن علي وعبد الله بن عباس وابن جعفر أتوا سلمى وسألوها أن تصنع لهم طعاما مما كان يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Salma Yawa suka ce wa hazal Hasan ibn Ali, sai na Hasan dan sai na Ali radiyallahu anhuma, wa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, wa Abdullahi ibn Ja'far radiyallahu anhuma, da yan gida manya manya kenan. Sai a tau Salma, sai ka je gurin Salma, ita bararriyar Nana Safiya ce radiyallahu anha, mai ɗakin Annabi alaihi salam, tana cikin wanda suka haɗa Nana Fadima radiyallahu anha a cikin likafanin ta lokacin ta rasu. To a ita take tana wa Annabi sai hidima, ita ce take kula da mai ɗakinsa don bararriyar ta ce. To saboda sun san matsayinta, zamanta gidan Annabi alaihi da irin abincin da ake masa, wa sa'aluha, suka roƙe ta an ta sana lahum da'aman, ta yi musu abinci mai man kane ujibu Rasulullahi sallallahu alaihi wanda yake burge Annabi alaihi salam, Annabi yake son sa kamar irin wannan mire gadin din. To sai su je su ce ta yi musu, sai ta kuma sai ta yi musu.
وكان ابن عمر يلبس النعال السبتية يسبق بالسهرة.
Sabtiyata. Izra annabiya iz
إذا رأى صلى الله عليه وسلم يفعل نحو ذلك.
Ya ce ga Abdullahi dan Umar yalbasun ne ala sabtiya, yana sanya takalman sambatsai, shine nu'alis sabtiya, sambatsai wanda aka fatar ta saniya ce aka jeme ta da wannan gabaruwa ƙarzu, aka jeme to da shi ake yi irin wannan sambatsai dai da muka sani. To annaba yana sa sambatse alayhi salatu wasu. Tabla dan Umar tun da ya ga wannan, to shi ma sai yake sa Sambatse din saboda koyi da annabi, yadda annabi alaihi yana son wannan, to sai zama da shi ma yana son takalmi sambatse. Waya su bugu yana tiri bisufra da abin tiri, wato kai a samar da abu wanda za a jiƙa shi a rina shi sai a dan shashafa aka, kamar yadda ake amfani da lalle a kwaba a sa. To yana yi tun da ya ga annabi alaihi salam wannan, shi ma sai yake yi. Sai izra annabi sallallahu alaihi wasallam hawa zalik, yayin da ya ga annabi alaihi yana kwatankwacin wannan subga din, to shi ma sai yake. Wannan an kafa dalili cewa akan da abun da yake na yau da gobe na rayuwa, muddar sun ga annabi alaihi yana yi, to sai su raja'a, shi suke so. Abinda zuciya take sha'awa sai ga wannan suke ɗauka, su ma su ne muddar sun ga yanayi alaihi salatu wassalam. To da haka shi ƙauna annabi alaihi da abin da yake shi ake ƙoƙarin a yi. Kalmar nan da ya faɗa iqtida'u bihi ɗin nan farko dole ne. Shan ruwa yanda yake sha alaihi haka ya kamata mu sha. Wajen cin abinci yanda yake ci da hannun dama. Yanzu mutane suna ganin cin abinci na ba dole ba ne, sai mutum ya yi abin da ya ga dama. To cin abinci da hannun dama yake alisa, in na sha ne da dama yake rikewa. Sai to in za mu ci abinci mu ci da dama, in za mu sha fura ko kunu ko koko sai mu sha da hannun dama. Sannan an gama a siɗe hannu, in za a ci a yi basmala, a kuma sa hannun dama, kuma mutum ya ci iya gabansa, ya ci iya gabansa, kuma ya damaita ake. In ku hango wani abu daga wani guri, ko kai kaɗai ne mai abincin, ka hango wani abu kana so ka ci, ba ka ɗauko shi a can ka ci ba, sai dai ka ɗauko shi ka dawo da shi gabanka, ka ajiye ya zauna cikin kwanan sannan ka ɗauka. To haka ake yi. Sannan abu na datsa ne sai ka damaita. Idan aka kawo maka shinkafa a kwano, aka kawo miya a kwano, aka kawo maka faranti da cokali za ka ɗiba ko tuwo, to ba za ka saka tuwon ko shinkafar a nan hagu ba, kwanan miyar, kwanan da za ka farantin za ka zuba ka sa shi a hagu ba, sai dai ka saka tuwon ko shinkafar ko doyar ko wani abu a dama, wannan shi kuma ka sa shi daga tsakiya, sai zama da ta dama za ka dinga ɗauka kana zubawa, kana zuba, ka gama zubawa ka janye, ka ɗauko kwanan miyar shi ma ka ajiye shi daga nan, ka ɗauko kana zuba. Na shine damaitawa. In mutum bai yi wannan ba, to ba koyi da annabi su bai san yadda ake ba, sai ka yi wannan tukunna. Sannan da kuma idan an zo ana yin abu, akwai mutane a kewaye, in ka fara amfani da abu to ba za kowaye a hagu ba za ka fara ba shi ba, sai dai ka ba wani komin ƙanƙantarsa shi za ka fara bawa, sannan ka zaga ka zaga har ka zo. In kwa kana ganin girman wani za ka fara ba shi, to sai dai ka nemi izinin wannan da yake daman, ka ce ga abu kaza ka yadda in fara bawa ne. Wannan sunna ce ta annabi alaihi salam. Domin akwai lokacin da ya sha ruwa alaihi salam, ga sai na Abubakar radiyallahu anhu a hagu, ga sai na Abdullahi ibn Abbasin a dama, kuma yaro ne shi a lokacin, yana da ƙarancin shekaru radiyallahu anhu. Shi kuma sai na Abubakar yana nan, ga kuma sai na Abubakar matsayinsa, wanda Hassani ya ce kullu hibbi rasulillahi qad alimu min albariyati lam ya'dil bihi rajula. Duk yan gida da sai na Ali radiyallahu anhu, da Fadima radiyallahu anha, da Al-Hasan radiyallahu anhu, da Al-Husayn radiyallahu anhu, da Zaid radiyallahu anhu, da Usama ibn Zaid, shine hibbu rasulillah. Dukkanin su sun san ba mai musu ce annabi su bai taba da sana Abubakar da wani ba. Da ya faɗa haka annabi ya ce sadaqata ya Hassan, kullu hibbi rasulillahi qad alimu min albariyati lam ya'dil bihi rajula. To gashi a hagu sai annabi alaihi sai abba Abdullahi gashi na sha, kuma kai ne a dama ga Abubakar a hagu, yaya? Sai ba zan taɓa fifita wani akan wannan gurin, bakin da ka sha in sa ba zan bar wani ba, dole ne za a bawa. Sai annabi alaihi wa saboda shi ma ƙaunar ce ta sa yana ganin abin da annabi faɗawa ya sa bakinsa soke shi ma ba zai amfana da wannan, sai ya masa. To wannan shi ake ta ƙoƙari. Kuma za ga sahabbai ruwan alaihim duk ran da annabi alaihi suke ɗakin Aisha ranar kwananta, to.
To gidansa cike yake da hasafi. Wannan ya aiko da kaza, wannan ya aiko. Dan an san ranar da Annabi alaihi farin ciki ne sosai, to sai a ƙara masa farin cikin dan a samu shiga a gurinsa. In an kawo ranar Aisha ce za ta ji daɗi a ta kawo, wannan ya kawo zuma, wannan ya kawo madara, wannan ya kawo abu iri kaza, wannan ya kawo nama karfata gashashiya duk ai. To saboda yana jin daɗi wannan rana sai a ta faranta masa domin a samu ya so mutum. Eh, assalam amin.
ومنها بغض من أكبر الله ورسوله ومعاداة من آداه ومجانبة من خالف سنته وابتدع في دينه واستسقاله وكل أمر يخالف شريعته.
Khalafa sunnati
قال الله تعالى: لا تجيب قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من عاد الله ورسوله.
yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa wa minha, daga cikin soyayyar Annabi alaihi alamarta shine bugudu man abgadallah, kin wanda ya ƙi Allah, wa rasulahu, kuma ya ƙi manzon Allah sallama, wa mu'adat, da gaba ga da man adahu, wanda ya gaba da Allah da manzon Allah sallama, wa mujanabatu man khalafa sunnatahu, da nesantar wanda ya saba sunnar Annabi alaihi salam, wabta da fi dinihi, ya kirkiri wani abu a cikin addini ya dangana masa, wasu su qaluhu kullu amrin yukhalifu shari'atahu, kuma ya dinga jin nauyi da damuwa ga dukkan abin da ya saba shari'ar Annabi alaihi salam. In ya gan shi sai ji zuciyarsa ba ta so, hankalinsa ba zai kwanta da wani, ko ba zai iya hana ba, ba zai so ba. To yana daga cikin san Annabi alaihi salam. Qala Allah ta'ala, Allah madauki sarki ce, la tajidu qauman, ba za ka samu mutane ba, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suka ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, yawaduna man haddallaha wa rasulahu, su nuna ƙaunarsu ga wanda ya kauce wa Allah da manzansa, ya saba wa Allah da manzansa, ya bijire, to ba sa neman sa, ba sa son sa. Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Sala ce ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu. Sai ce wai dukhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Sai ce radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah. Shala inna hizballahi humul muflihuna. Ta sauka ne a Badar, lokacin da abu ya rikice, da Badar ta taso, sai na Abubakar radiyallahu ya ga ana ta mubaraza, sai ɗansa ya fito, sai ma sai fito, sai barin kashe shi. Sai annabi ce matti ina bi hayatika, sai ba ina son in zauna da kai, komo. To aka fara wannan mubarazoji, sai na Umar sai ce kai mu aika wa duniya saƙo, duk wanda baya san Allah da manzo Allah sallallahu alaihi koya muke da shi mu nuna duniya ba ma ƙaunarsa. Kowa ya rabu da bare yanzu a wannan Badar din, ya nemi na kusa da shi wanda ya fi kowa, tun da ya fito zai yaƙi annabi mu kashe su. Sai duba ɗan uwan mahaifiyarsa tun ya aika da shi lahira, ce mu ga duniya sako, wanda duk baya son bawan Allah nan to ba ma ƙaunarsa, wanda duk za mu so shi sai wanda yake son sa. Abu Ubaidah ibn Jarrahi ya yi shiga da silke, sai mutum ya zo ya sha kansa sai ya kauce, sha dan da ya zo ɗauke kansa kare sai tarwatsa kansa, da aka duba sai ga wanda ya haife shi. To shine Allah ya saukar da wannan la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa duna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Kaga haka iwa dan mahaifinsa, aw abna'ahum, shi na Abubakar ɗansa ne, aw ikhwanahum aw ashiratan, dan uwan mahaifiyarsa na Umar haka yi masa. Ulaika tawa fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu. To shine san annabi na gaskiya, zai wanda duk wace irin dangantaka kuke da mutum, muddar ya nuna baya ƙauna Allah da manzo Allah, sai to ce ka yanke ta, ba kai ba shi. Amin.
وهؤلاء أصحابه صلى الله عليه وسلم قد قتلوا أحباءهم وقاتلوا آباءهم وأبناءهم في مرضاته.
Yace wa haula'i ashabuhu sallallahu alaihi wasallam, waɗannan sabansa ne mai tsira da mancin Allah, karkatalu ahibba'u, suka kashe masoyansu, wa qatalu aba'ahum, suka yaƙi mahaifansu, wa abna'ahum, da ƴaƴansu, fi maradatihi, Domin samun yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال له عبد الله بن عبد الله بن أبي: لو شئت لأتيتك برأسه، يعني أباه.
Eh, haka qalahu Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay, wallahi dan Abdullahi dan Ubay shine ra'asul munafiqina, Abdullahi dan Salula kenan. An tafi yaƙi Muraisi'u, to da aka je wallahi sai aka zo ɗiban ruwa a rijiya. To akwai Jahajahu, shi hadimin sai na Umar ne radiyallahu ya ɗauke shi ƙodago, yana kula masa da raƙumansa da duk abin da ya tafi da su gurin yaƙi, ya ɗauke shi na biya. To ansaru su ma mutanen Madina suna da wani nasu wanda sunansa ya kwanta mu. Aka je gurin ɗiban ruwa sai ɗan takaddama tsakanin Jahajahu da wannan sai ta fara. Sai aka zo a kashe wutar. Ya za ku yi haka? Da ku dukkan ku yara ne, ko dago aka ɗauko ku ina ku ina wata rigima. To shi ɗan Salula sai amfani da wanda yana kullace da Annabi alaihi salam, da kullace da musulunci. Sai ce mun ba su guri sun zo sun zauna, shine za su yi mana haka? Ni ina ba da umarni in aka koma gida kowa ya kori bakon da yake gidansa, kuma kowa ya riƙe hannunsa, a daina ba su kuɗi, a daina ba su abinci. Shi na Allah ke kurun la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-azmu min hal azalla, kuma la tunfiqu ala man inda rasul hatta yanfadu. Sai Allah ya ce wala kaza inu samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahuna. To wannan kalmar da ya ce yukhrijanna al-azmu min hal azalla, sai da aka dawo za a shiga Madina sai dan ya zara kansa kali ya koma gefe ɗaya. Da mahaifin ya zo sai ya kansa ya kashe shi. Sai mahaifin ya koma a guje sai ya tafi gurin Annabi sai ce ga Abdullahi nan zai kashe ni. Sai ce me aka yi? Sai ce wannan kalmar da ya faɗa maka yau in ya shiga Madina sai dai in kai ka bashi izini, shi zai shiga wulakance ba kai ba. To sai da Annabi sai ce nemar izini ya shiga, ce to shiga. Ɗansa ya ce kashe shi.
Baban shi. Gaskiya.
Amin. Laushe tala'ata tuka bi ra'asi, zo maka da kansa.
ومنها أن يحب القرآن الذي أتى به صلى الله عليه وسلم وهدي به واهتدى وتخلق به، حتى كانت عائشة رضي الله عنها كان خلقه القرآن وحبه القرآن، تلاوته والعمل به وتحمه وحب سنة ويقف عند حدودها.
تفهمه. To ana gaske kamar mu tsaya yau anan ko? Amma sai mu karasa. Wa minha an yuhibbal qur'ana. Da cin alamar san Annabi alaihi salamu shine mutum yana san alqur'ani allazi atabihi, wanda Annabi alaihi salam ya zo da shi. Ai da wanda ka ji ana karanta alqur'ani daɗi zai kama ka. Farkon abin da zaka fara lura da shi a qur'ani, zaka gane riƙon amana da Annabi alaihi salam ya yi. An saukar da shi ala sab'ati ahrufi. Kaga ƙira'a ce, so Jibril kawai zai saukar kuma zai karanta Annabi alaihi salam. Amma kaga gashi, kaga Huzali da ya rubuta littafi fil qira'atil ashr wal arba'ina za'ida alaiha, malami ɗaya sai da ya fitar da ƙira'a 50, kuma a koyarwa ɗaya da Annabi alaihi salam. Duk inda yake alaihi salam da marubuta, ana saukar Qur'anin zai sa a rubuta kuma a karanta, ya jin akwai sakda sai ya gyara. Duk wanda ya musulunta sai a je a kai masa Qur'ani, je a koya masa Qur'ani. Ya kula da Alqur'ani dare da rana, yanda karatun yake da tsora shi da jera shi yanda suka karɓa a nan uswanatu sarir a cikin rauda, a nan yake haddatar da su. A samu gogaggu, aka sami irin su Ubay dan Ka'ab radiyallahu anhu, su Khalid ibn al-Walid, su Abdullah ibn Sa'ibi, su Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu, duk suka goge. Aka samu gwanaye na Alqur'ani. To yanda Qur'anin nan yake a haddace shi haka tar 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 daga bakara nasu ko ina da rubutunsa, ba karamar amana aka riƙe har ya zauna.
A tsakanin mutane ba. To wannan zai nuna mutum irin yadda Annabi alaihi salam ya so Qur'ani da kuma irin yadda yake amana da yadda ya karantar da al'umma wannan littafi mai tsarki. To shine ya ce allazi atabihi, wanda ya zo da shi, wahada bihi, kuma ya shiryar da shi, wahatada, kuma ya shirye da shi. Qur'ani da ke masa jagora alaihi salam, ta khallaqa bihi, ya kuma siffanta da siffofin alqur'ani. Hatta qalar Aisha radiyallahu anha, hana na Aisha la kare da a gare take cewa kana khuluquhul qur'ana, tabi'un annabi alaihi gaba ɗaya qur'ani ne. In ka gan shi qur'ani yake tafiya ko ba abin da yake saba alqur'ani, abin da yake so shi yake wani qur'ani shi kenan. Sai ce hubbuhu lil qur'ani, kuma san mutum ga alqur'ani, alamar san ka qur'ani shine tilawatuhu, karanta shi, amma ba iya karantawar ba, sai ce wal amalu bihi, da kuma aiki da shi, wa tafahumuhu, da kuma ƙoƙarin fahimtarsa, ya fahimce shi. Mu ce karanta ƙur'ani ya kuma fahimci ƙur'ani. Sannan wai hibbu sunnatahu, mutum ya zama yana son sunnar annabi alaihi waqifu inda hududiha, ya tsaya kan iyakokinta, inda ta tsaye da shi ya tsaya, in yi kaza yi, bari kaza mutum ya bari. To ina ga sai mu bar shi haka ko mun tashi goben Allah ka sai mu sake tashi daga an yuhibbal qur'ana allazi ata bihi.
Allah saka da alheri. Allah ji kan magabata. Ƙara.